نعم.
Bismillah, bismillah.
اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما، لبنة تمامهم ومسك ختامهم، رافع العسر والأغلال، الداعي إلى خير الأقوال والأعمال والأحوال. بعثه ربه بالهدى ودين الحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ختم به من الرسالة وعلم به من الجهالة وهدى به من الضلالة وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم جزه أنا خير ما جزيت نبيا عن أمتي ورسولا عن دعوته ورسالتي. وصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه وأحبابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أسأل الله الذي جمعني بكم في هذا المكان المبارك الطيب على طاعتي أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين والمرسلين في جنته ودار مقامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka, yan uwa, muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya wanda ya nufaci haduwar mu
Minti 15 aka ba mana ko 20 insha Allah.
Wanda ya nufaci haduwar mu a wannan masallaci mai albarka a kuma wannan munasaba mai girma, shine taya ɗaya daga cikin yan uwa, Malam Abu Haisam, Allah ya saka da alkhairi, taya shi murna ta karuwa ta aure. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan aure da aka yi. To kusan gaskiya na zauna takamaimai ban san me zan yi magana akan shi ba, a inda shi malam mun yi waya da shi yake cewa duk maudu'in da aka ga dama a iya tattaunawa akan shi. Wanda idan mun duba rayuwarmu akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a tattauna a kansu. To amma kasantuwar ba ni tsammanin lokaci zai ishe mu mi magana kan abin da ya kamata a ce mun yi magana a kan shi, domin ina tunanin mintocin ba su wuce minti 15 ba. Kusan a takaicen takaitawa, la'alla ina son in ɗauki wani maudu'i guda in yi magana a kan shi a taƙaice, wato shine halin rayuwar matasanmu a yau. Na iya cewa a mahanga ta tarbiyyar addinin musulunci, idan muka ɗauki kawunanmu a matsayin matasa a yau, mu sanya madubi mu duba mu ga rayuwarmu tana kama da matasan jiya ko tana kama da matasan shekarun jiya. Idan na ce matasan shekarun jiya, ina nufin matasan da suka tashi lokacin jahiliya, irin faɗi tashi da suka yi, irin rayuwarsu, yadda al'amura suka gudana. Idan na ce matasa a jiya, ina nufin matasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wace irin gudunmawa suka ba wa al'umma. Kaɗan daga cikin maganganu na matasa lokacin jahiliya, domin sukan yi alfahari da wannan marhala mai tsada. Kada mu manta cikin mutane bakwai wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za su zauna ƙarƙashin inuwar al'arshi, inuwar da babu wata sai ita, ya yi magana akan matasa, ko in ce akan matashi na sha'afi ibadatillah.
Wanda ya tashi cikin bautawa Allah Maɗaukakin sarki. To babu ko shakka a lokacin jahiliya matasa sun san wannan marhalar, marhala ce mai tsada, sukan yi alfahari da ita. A lokacin da ɗaya daga cikinsu yana kan abin hawan shi, yana sufanta abin hawan shi, yake cewa alaiha fatan lam tahmilil ardu mislahu abarra bi misaqin wa awfa wa akbara. Amma mutum ne wanda yake tantiri, mutum ne fajiri, amma duk da hakan yana tutiya da alaiha fatan, taguwa ko raƙumin da yake kai akwai wani matashi. Alaiha fatan lam tahmilil ardu mislahu, ƙasa ba ta ɗaukan mutum mai nagarta kamar shi ba. Yace abarra bi mithaqin, shi ne mafi cika alƙawali, wa Aufa wa asbara. Amma idan ka bi tarjamar rayuwar shi, za ka samu maganar shi da aikin shi sun yi hannun riga. Mun fahimta da kyau? Amma duk da hakan yana alfahari da wannan. A wani wuri sai ga wani matashi na cewa idan nasu qalu man fatan khiltu annani unitu walam aksal walam atabaddali. Da za a yi kira a ce man fatan, zai ɗauka cewa ba da kowa ake ba sai shi, domin alfahari da yake da wannan matashin, alfahari da yake da wannan dama. Ya gusa gaba a lokacin da masu nasiha suke masu nasiha cewa ya kamata ya taƙaita rayuwa, ya dubi abin da ke zuwa ya je ya dawo. Yanayin ɗabi'a da mu'amala da ya ɗauka ba hanya ba ce mai ɓillewa. Duk da cewa suna tafiya ba tsari ba ne na addini, amma suna ganin hatta a ɗabi'ance abin da yake ya saba wa hankalin mai hankali, ya saba wa tunanin mai tunani. Lokacin da aka yi masa nasiha sai ya mai da raddi cewa ala ayyu hadha zajiri ahduru alwagha wa an ashhada alladhati hal anta mukhlidi, fa in kunta la tastati'u daf'a maniyati fada'ani ubadirha bima malakat yadi, ولولا ثلاث هن من عيشة الفتى وحقك لم أحفل متى قام أودي، ومنهن سبق الآزلات بشربة كميت متى ما تؤل بالماء تزبدي، وكري إذا نادى المضاف محنبا كسيد الغضا نبهته المتورد، وتكسير يوم الدجن والدجن مؤجب ببحكنة تحت الكباء المؤمد. Yana cewa ala ayyu hadha zajiri, ya wanda ke tsawatar da ni, ya wanda ke hana ni, ya wanda ke min fada, an ahdura alwaga, in jefa rayuwata inda na so na ga dama ko da tana kunshe da halaka. An ahdura alwaga wa an ashhada ladhat, wanda ke hana ni in ji daɗi, in ɓarje gumi, in yi abin da nake so. Hal anta mukhlidi, kai zaka dawwamar da ni, rayuwata a hannunka take? Fa in kunta la tasdi'u daf'a maniyati, idan ba za ka iya kare mutuwata in ta zo ba, fada'ani ubadirha bima malakat yadi, ka bar ni in yi rigangato da rayuwata kafin ta kare da abin da nake mallaka da dukkan damar da nake da ita. Sai sha walaula thalathun, ba dan abubuwa guda uku ba. Wannan abubuwan guda uku hunna min aishatil fata, su ne rayuwa ta matashi. Wa haƙƙiƙ, ina maka rantsuwa tare da tabbatar maka, lam ahfil mata kama uwadi, ban damu ba duk lokacin da za a ce a duba ni ko kuma a ce gagawa ta na mutu. Ma'ana abubuwa guda uku zaman su yake a duniya, amma idan ka duba rayuwa ce irin ta dabanci kawai. Mun fahimta? Sai ce wa minhunna sabqul adilati bi shurbatin, daga ciki akwai rigangato da yake wa masu zargin shi wanda suke ganin bai dace abin da yake ba, yana riga su kafa kwalba a baki sha. Bi shurbatin kumaitin, giya tatacciyar giya mai ƙarfi, mata ma ta'ula bil ma'i tuzbidi, duk lokacin da zaka ƙara mata ruwa za ta yi kumfa, irin wadda idan ka cire fadam ɗinta zaka ji gas ɗinta ya fita. Yanzu yana alfahari da kurɓar ruwa da yake yi, yana alfahari da rusu da yake yi, yana alfahari da barasa, yana ganin da babu barasa a cikin rayuwar shi, rayuwar shi baya da amfani. Sai ce wa karri idza nadal mudafu muhannaban, da kuma tafshi da zan yi In mayar da abin hawana a duk lokacin da wani aboki ya shiga cikin kunci, ya ɗaga sauti ya yi kira, yana da buƙatan tallafi a agaza mas. Sai ce yana da wani doki wanda kafafun shi a buɗe suke, mai manyan haƙarƙari, mai manyan ƙasusuwa, kasidil gada, idan ka gan shi ka ce kure wanda yake rayuwa cikin itacen ƙirya. Kuren da ke rayuwa cikin itacen ƙirya muni yake da akwai, baya da kyan gani. Ya ce nabbahatahul mutawarridi, lokacin da ka firgita shi, ka zaburar da shi akan hanyar shan ruwa. Sai ce wa taqsiru yawmud dajni, da kuma rage lokaci a ranar buji. Lokacin da aka samu buji, gari yayi lullumi, ya ce to amfani da wannan damar, wadda jinu mu'jibun, a lokacin da bujin ke da daɗi, gari yayi sanyi, babu ayya damuwa, zai rage bujin dawa bi bahkanatin, da wata kyakkyawar mace ni'imtacciya, ta hatal khiba'il mu'ammadi, ƙarƙashin wani tanti ko haima wanda aka shimfiɗa. Kaga kenan abin da yake magana a kai cewa rayuwar shi rayuwa ce ta sha, rayuwa ce ta rusu, sannan rayuwa ce ta dabanci, rayuwa ce ta matanci. Matar da yake sifantawa da bakana, idan ka ganta mata ce ni'imtacciya kyakkyawa. Sai ce ka annal burina wadda malija ullikat ala usharin aw khirwa in lam yukhaddadi. Idan ka ga alburin, asalin albura zobe da ake sanyawa a wuyan raƙumi wanda ake rataye akalar shi, wanda wani sa'in zaka ga idan ana jin shi hancin raƙumi na jini. To amma yanzu ya ari kalmar yana amfani da ita akan warawarai da suke sanyawa. Ka annal burina wadda malijiya ulliqat, da kuma addamalij su ne mundaye da ake sanyawa a kafa. Idan ka gani ka ce an rataya su ne ala usharin, akan iccen tumfafiya, aw khirwa'in ko kalumbo, lam yusharradi, wanda ba a sare shi ba. Mai haƙuri, a taƙaice wannan samfur ne na matasan jahiliya. Idan muka dawo fajarul Islam, tarbiyyar musulunci, mu ɗauki mutum 10 waɗanda aka yi musu bushara da aljanna a lokaci ɗaya a harshen manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya zo da risalar shekarun shi nawa a lokacin da aka ba shi risala? Shekarun shi 40. Matashi ne ko ba matashi ba? Matashi ne. Abubakar na Siddiq lokacin da aka aiko manzo Allah shekarun shi nawa? Yana da shekara 37 ko shekara 38. Matashi ne ko ba matashi ba? Umar ɗan Khattabi yana da shekara 27. Matashi ne ko ba matashi ba? Uthman ibn Affan yana da shekara 30. Matashi ne ko ba matashi ba? Aliyu bin Abi Talib na da shekara 10. Yana da shekara 10 ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Talha ibn Ubaidillah ya da shekara 14. Az-Zubair ibn al-Awwam ya da shekara 16. Sa'ad ibn Abi Waqas yana da shekaru 17. Sa'id ibn Zaid yana da shekara 15. Abu Ubaida Amir ibn Jarrah yana da shekara 27. Abdurrahman ibn Auf yana da shekara 30 daidai. Matasa ne waɗannan, su ne wanda suka yi jagorancin musuluncin ya kafu. Shababun zallalu subulal ma'ali fama arafu siwal islam dina ta'ahadahum fa anbatahum nabatan kariman taba fi dunya ghusuna wa qad waradu al-hiyada mubarakatin وجارت عندهم ماء معينا إذا شهدوا الوغى كانوا كماتا يدكون المآكل والحصون وإن جن المساء فلا تراهم من الإشفاق إلا ساجدين شباب لم تعطمه الليالي ولم يسلم إلى خصم الأرينا. Waɗannan su ne matasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Misalin su misali ne mai banƙayi. Misali, ɗauki mutum biyu, Mu'az ibn Amr bin Jamuh, Mu'az ibn Afra. Matasa ne, ɗaya bai wuce shekara 15 ba, ɗaya bai wuce shekara 16 ba. Abdurrahman ibn Auf ya ce ina tsaye bakin daga ina duba yadda yaƙi ke gudana, sai na ji an dungure ni a dama. Ya ce na duba sai na ga wani matashi kamar matashin zaki, Har gabana ya faɗi, da wannan yaron zai yunƙuro ya mun rumfawa zai ƙwace ni. Sai ce mun dattijo Abu Jahal nake nema. Sai ce mai ruwanka da shi, mai haɗa ka da shi? Sai ce akai annabi ke zagi. Sai ce ni ko na ya rantsuwa, na yi wa Allah alƙawali, ido na idan shi wanda kwanan shekare zai mutu. Bai kai ga ya bashi ansa ba, sai ya ji ɗayan a gefe guda ya taɓa shi, shi ma sai ya tambaye shi ya me ke faruwa? Sai ce Abu Jahal nake nema. Wannan bai san tambayar wancan ba, wancan bai san tambayar wannan ba. Sai ce mar me ke faruwa? Sai ce akai annabi ke zagi. Sai ce kuma na yi alƙawali in na haɗu ni ko shi wanda kwanan shekare zai mutu. Ya ce sai na ban su ansa ɗaya. A lokacin Abu Jahal na cikin wata kaukaba ta mazaje, jarumai ne, babban mutum ne, ran shi tsada yake da akwai, ba za a bar shi haka nan ba. Ya ce amma da ya ba su yake ce musu ga dattijo can mai kaza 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 kaza. Ya ce wallahi yanda ka san iska haka yaran nan suka fita. Sai Ubangiji ya kaddara suna zuwa an samu ɗagi. Ya ce ɗaya sari kafan Abu Jahal da takobi, sara ɗaya ya mata kafan ta cire. Ka duba ƙarfin ƙashin ƙwabrin ƙafa, matashi ɗan shekara 15 ko shekara 6, kuma ya sari ƙwabri shekara 15 ko 16, ya sari ƙwabrin mutum ya cire shi, kasa akwai ƙarfin imani. Mun fahimta? Haka idan muka dubi matasa guda biyu, Rafi ibn Khadij, Samura bin Jundab. Manzo sallallahu alaihi wasallam idan zai fito yaƙi, galibi matasa sukan kawo kai, masu ƙananan shekaru. Manzo Allah yakan duba wanda ya cancanta ya je a bashi dama. Lokacin da manzo Allah ya kalle su sai ya da wancan da wancan da wancan da wancan su fita, shekarunsu ba su isa ba. Sai hawaye idan suke kuka. Wani sai yake cewa manzo Allah, ya Rasulullah, Rafi ibn Khadij yana da target, idan ya yi halbi baya cin tura, ma'ana duk abin da ya auna in ya halba sai ya samu. Da haka sai manzo Allah ce to shi din a bar shi. Sai Samura ibn Jundub ya fashe da kuka. Ya je sai yake gaya wa mijin mahaifiyar shi cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni a ɗauki Rafi ibn Khadij, ni kuma a bar ni, alhali idan mun yi kokowa kada shi nake yi, in mun yi kokowa kada shi nake. Aka ɗauko shi da hawayen shi aka zo wajen annabi ya maimaita abin da ya faɗa. Manzo Allah ya ce ai kokowar. Aka yi kokowar a gaban manzo Allah ya kada shi, shi ma aka ja zamar. Abin nufi a nan ba fa kallon ƙwallo za a ba, ba kallon sukuwa za a ba, ba wani al'amari ba ne na rayuwar duniya. Menene fata da hadafin yaran? Matasa ne 'yan ƙanana, suna fatan Allah maɗaukakin sarki ya arzuta su da shahada. Kusan an nuna mun lokaci yayi. Rayuwa ta matasan yau kuma a bace a fili a buɗe, sai mu muƙarana tsakanin matasan jiya da matasan shekaran jiya. Rayuwar matasanmu na yau da wanne take kama? Tana kama da rayuwar 'yan mazan jiya ko tana kama da rayuwar 'yan shekaran jiya? Ya kamata mu'amala hisabinmu. Malam Abu Haisam, mana maka addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sanya albarka. Kusan malam shan matan mu yi gaskiya a daura muka so mu ɗauro masa, ba zato ba tambani, sai muka ji malam ya angwance a nan wurin. Ni haƙuri da Allah wata lahaza kaɗan. A ƙetare siraɗi ne mai wuya ƙwarai. Wani ɗan uwa muna zaune da shi a jami'a, wani adibi ne, Allahu alam ban sani ba shi yayi auren, wani abokin shi yayi, amma dai bisa dukkan alama ba a ji daɗi ba. To ka san aure na ɗaya daga cikin abubuwa guda uku wanda labari bai yin shi. Duk abin da za a gaya ma in ba kai kai ba labari aka baka, to baka kar da kanzan kuregi a wannan. Sai zo mun da wata kasida, abin da yake magana a kanta cewa tazawwatu snataini li farqi jahali lima yashqa bihi zawju snataini fa qultu asiru bainahuma karufan una'amu baina akrami na'ajataini fasirtu kana'ajatin tudhi wa tumsi tudawalu baina akbas zi'ibataini rida hazi yuhayyiju suqta hazi fama a'ara min ihda suqtataini wa alqa fil ma'ishati kullu darrin kazaka ad-darru bayna ad-darrataini lihazi laylatin wa litilka ukhra itabun da'imun fil laylataini. Yace idza shi'ita an tahaya kariman min al-khairati mamlu'al yadaini fa ish azaban Fa in lam tastatihu fa darban fi iradil jahfalaini. Shi abin da ya faɗa kenan wurin. Mun fahimta? Ni kuma a tunanina sai na ga fahimta ta ta sha bamban da tashi. To amma ya zan yi ƙoƙari in maida masa raddi kan abin da ya faɗa? To akwai wasu baitoci guda biyu da na taɓa ji a wajen wani malaminmu wanda yake cewa tazawwaj tisnataini tanalu izzan fa innal izza bainal isnataini wa in thallasta khairan ba'da khairin wa in rabba'ata niltal jannataini. Sai na aru wannan baitocin guda biyu, ba sata na yi ba. Mun fahimta? Aro na yi, ni ma sai na sakata wata kalar, na ce tazawwaj ya ukhayya tatib hayatan fatibul aishi bainal lu'bataini wa in faddalta an tahya kariman tuna'amu baina akrami rawdataini tazawwaj bisnataini tanalu izzan fa innal izza bainal isnataini tasiru kabaydatin tudhi wa tumsi tudawalu baina shauqi safwataini wa talqa ma tatibu bihi an-nufusu wa tajni al-khayra baina ad-darrataini lihazi rawdatun wa litilka rawhun sibaqul hubbi bayna ad-dawlataini wa in thallasta khairan ba'da khairin wa in rabbata niltal jannataini wa in ahbabta an tahya zamiman adimal wa'yi bayna al-firqataini faridan ghayra muntazamil hayati yatiman nadiman sifar al-yadaini fa ish azaban tajid ma qultu haqqan li'annaka hazilun bil masdaraini. Alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.